Fi adabi zawji wa huquqihi ala zawja. Za mu tashi kuma alfasal al-ashir ne ina ji. Ya bayan Allah, cikin littafin nan namu mai albarka mai suna ainihin wato Dausayin Ƙauna, dausayin ainihin shakuwa da ƙauna cikin ladabin biyayya da haƙoƙin mai gida, ladabi da haƙoƙin miji akan matarsa. Za mu tashi yau fasali na 10, yana da muhimmanci. Al-fasalul ashiru al-ghairatu. Fasalin nan zai tattauna mana ne akan kishi wa adabuha, da ladaban kishi. Dan Allah ya kaddara miki mai gidanki yayi miki kishiya, ko kin ji zai miki kishiya, to ga ladabin zai tattauna akan wannan. An gane kishi da ake cewa kumallon mata ne. To za mu ji yanzu bayani a kansa da kuma yadda za a baki shawarwari da yadda za ki tsara shi. Malam ya ce al-ghairatu, haka ake cewa, ba a cewa al-giratu. Al-ghairatu na ga suna cewa al-ghairatu, kishi, wa adabuha, da ladabanta. Malam ya ce al-ghairatu, kishi, min sifatil mar'atil fitriyya, yana daga siffofin ya mace wacce aka ɗabi'ance ta akai, halitta ce. Ya zage cewa kishi kumallon mata, ba wata mace da ba ta da kishi, illa kishi nan akwai wanda ake so a shar'ance ki yi, akwai wanda ba a so. Shine ma'ana kawai yanzu abin da za mu karatun nan. Wahiya dalilun, amma fa asalin kishi, malam ya ce dalili ne ala shiddati mahabbatiha li zawjiha, akan tsananin san da take wa mai gidanta. Tsananin san da take wa mijinta shi yake haifar da kishi. Lakin na sai dai in kharajat, idan wannan kishin ya fita an haddaha daga saiti, daga saitin da Allah ya ce a yi, to afasadat li ishrata, sai ta lalata zamantakewa ki da ke da mai gidanki. Ba ce ki tsananta ba, an ji abin da yake haifar da kishi tsananin so ne ga mai gidanki. To amma idan ta fita daga yadda shari'a ta tsara miki, to sai ta lalata zamantakewa ki da ke da mai gidanki. Wa auqa'at fi zununi wa shiqaqi, sai ta jefa ki, an gane, cikin zununi, zato, wa shiqaqin, da rigima. Kullun kin ringa rigima kenan da ke da mijinki ko da matar da aka kawo. Idan kika tsallake iyaka ga irin yadda Allah ya sha ta layi ya ce ki tsaya, an ji Allah ne ya halatta miki, amma ki tsaya irin inda aka ce ki tsaya. Malam ya ce wa zawjatul muminatu, ita mace in dai mumina ce, mata aure, to tadbatu ghairataha, za ta dabaibaye kishinta, bi dawabiq shar'i, an gane, da tannaki, an gane, da tannaki na shari'a, dabaibayin da shari'a ta tsayiwa ita kishin nata, to za ta ɗau wannan tsarin ta tan ainihin tannakin da aka yi, ta naɗe, ta kewaye wannan kishi nata. Fala ifrada, ba za ta zurfafa kishi ba, wala ta farida, ba kuma za ta yi sakaci ba. Ba a son zurfafawa, ba a son takaitawa. Daman a ibada su ake a tsaya tsakiya, ki zamo kishin ki na tsakiya ne. Malam ya ce wa yashtamilu hadha al-faslu, wannan fasali ya tattare ala arba'ati mabahitha, binkice guda huɗu. Al-mabahath al-awwal, binkice na farko, al-ghairatu al-mahmudatu ala al-ardi, an gane, wato kishin da ake yabo, da ake so, wannan dan mutum ya gabatar da shi ba laifi ba ne, wannan dan ta yi shi ba laifi ba ne, kishin da ake yabo. Al-mabahath thani, bincike na biyu, dabadul ghaira, irin yadda ake dabaibaye kishi, bima la yufsidu al-ishra, da abin da ba zai lalata zamantakewarki da mai gidanki ba, zamantakewarki da danginsa, zamantakewarki da matar da aka auro miki. Al-mabahath thalithu, mabasi na uku, al-ghairatu, kishi, allati tuqi'u fi su'i zanni, wanda take afkawa cikin mummunan zato. Za ta afka mai gidanki ko ta afka ki ko ta afka zamantakewarki cikin mummunan zato. Kullum ya rinka miki mummunan zato, ko ke ma ki rinka mummunan zato. Almabasin rabi'u, mabasi na huɗu, algairatul mufrada, kishi mai yawa, sababu shiƙaƙi, sababi ne na rabuwa, sababi ne na rigima, wallahi sababi ne na rabuwa. Duk matar da ta tsananta kishi, ta yi kishi matsananci, ƙarshe za a rabu da ita. Almabasul awwal zai fara, bari mu fara dan tabawa din. Mabasi na farko, malam ya ce ala ghairatul mahmuda ala al-ardi, an gane ko, ala al-irdi, wato gaira al-ghairatul mahmuda, kishin da ake yabo, ala al-irdi, shine wanda aka taɓa mutuncinka.
Ko aka taɓa mutuncinki, ko aka taɓa mutuncin mai gidanki, wannan wajibi ne a yi kishi. Wannan shine kishin da ake yabansa, shari'a ta yadda da shi. Al ghairata ala mahmuda ala irdi, irdi cin mutunci, mutunci in an taɓa mutum. Ayyatuha zauja, yake wannan mata aure, al ghairatul mahmuda min addini, ita kishin da ake so ne yana daga addini. Domin wahiyar sifatun, siffa ce mada Allahu biha ibadahu mu'minin, da Allah ya yabi bayinsa mu'minai. An Sadin, an karbo daga Sadi bin Ubadata radiyallahu anhu kala ya ce, law ra'aytu rajulan, wallahi da zan ga wani mutum ma imrati, tare da matata, ai ma'ana ya same shi tare da matarsa a ɗaki ɗaya, ya ce wallahi la darabtuhu bi sayfi, wallahi na doke kansa da takobi, gaira musfahin, ya ce wallahi ba da fadinta ba, da tsininta. Gaira musfahin nan shine ba wai haka zai ba ya tafka mar ya maɗaɗiya, wannan ba zai kashe shi ba. A'a, ya ce tsinin zan sa, an gane, in tafka mar inda hali in sare shi gida biyu. Wannan kishi ne mai kyau mala, domin fa balaga zalikan nabiya, wannan labarin sai ya isarwa annabi. Fa qala, sai annabi ya ce, a ta'jabuna, kuna mamaki, min gairati, kun ga nace muku gaira ake cewa ko, min gairati Sadin, daga kishin Sadu. Fa wallahi la ana ghairu minhu, annabi ya ce wallahi na fi shi kishi. Wannan kishi ne wanda ake buƙata akan mutum, mutunci ne. Duk wanda ya taɓa mutuncin matarka, a ce ya kula matarka, an gane ko, har ta kai zuwa ya lalata da ita, kuma a ce ba kai kishi ba, ko a ce ta yi ka zama diyusu, kaga suna ainihin wani irin zance na batsa, an gane ko, eh, suna wata mu'amala wacce bata cancanta ba, a ce ba kai kishi ba, wannan kai diyusu ne. Amma kishin da ake buƙatar sa taɓa mutuncinka, annabi ya ce wallahi na fi ku wannan kishin. Ya ce kuma wallahu a gairu minni, Allah ya fi ni wannan kishin. Domin wa min ajali ghairatillah, saboda kishin Allah ne harrama alfawahisha, ya haramta alfasha. Yanzu idan Allah madaukakin sarki ya ga mutum yana zina da wata mace ko tana zina da wani, Allah yana fushi da shi. Kishi ne na Allah, saboda ya ce kada a aikata haramun. To Ubangiji kuma ya fi mu kishi, dan ainihin aikata haramun, alfasha, zina ko luwaɗi, an gane, shi wannan Ubangiji ya haramta. To in aka aikata haramun, Allah yana kishi akan aikata haramun, sai nan da nan ya saukar da azaba. Dalla hadha alhadithu, malam ya ce wannan hadisi yayi mana nuni al annal gairata, kun ga kishi, alal irdin, akan mutunci, min mahamidil akhlaqi, yana daga cikin halayen da ake yabo. A ce an taɓa mutuncinka, an gane, yarka, ka gane ko, ka ce wai ka ƙyale wannan mutum, aka ce baya kishi a nan wajen, ya zama mutumin banza. Ashe yin kishi akan irin wannan yana daga kyawawan halaye. Wa anna Allah jalla wa ala, mun an gaya mana Allah mai girma da buwaya ya garu, yana yin kishi ala ibadihi, akan bayinsa, baya so ya ga suna sabo. To fa zaujatu, ita ma mata aure, ma'muratun, a nan an umarce ta an tagara, ta yi kishi, gairatan, kishi, mu'tadilatan, ta zama matsakaici, ta hafazu biha nafsaha, da za ta kiyaye kanta, wa zaujiha, da mijinta, min asbabil fitnati, daga duk wani sababi na fitina. Ma'ana ita da kanta kar ta jawo kanta ce yau tana kula wani mutum da kulawar da mijinta zai damu, an gane, yayi kishi, ko kuma ita a kanta ta yi kishin mai gidanta, an gane, idan ta ga ɓanna yake yi, irin kula mata yake, irin matan da banza ba aura ba, wannan dan ta nuna damuwarta, ta ce kuma bata yadda ba, ta yi mar wa'azi, ta yi mar nasiha, ta je ta gaya wa iyayensa. Wannan kishin wajibi ne, ya halatta, domin zubar da kima da mutunci ne, an gane ko, eh, ta ci ta, an gane. Haka shi ma ya ganta tana irin kula mutanen banza, an gane ko, to shi ma wannan bai ɗau mataki ba, an gane, ya zama diyusi. To in yi irin wannan kishin ya nuna damuwarsa, ya yi daidai ne abin da ya yi. Wannan shine, an gane, wato mabasi na farko. Mabasi na biyu, mu dan ƙara shi ko. Almabasin sani zabadul ghaira, malam ya ce wato da baibayi, an gane, ɗaure ita kanta wannan kishin, bi ma la yufsidu la isharata, ay madda baibayi da abin da ba zai lalata zamantakewar ku ba. Al-ghairatu, malam ya ce kishi, in zadat, idan ya karu, an haddaha, daga haddinta, shine irin tsarin da muka faɗa da zo, in qalabat, to kishin yana komawa ne ila niza'in wa khisamin, zuwa rigima, an gane ko, da faɗa. Wa zawjatul aqilatu, duk mace mai hankali, ta zinu ghairata, za ta rinka auna kishinta ne, Bi mizanil hikimati, da ma'auni na hikima, kar ta haura sama da yadda aka ce. An Ummi Salamata, an karɓo daga Ummi Salama radiyallahu anha, qalat, tace dakhalat Zainabu bintu Jahshin, Zainabu bintu Jahshin ta shiga ala Rasulillahi, wajen Annabi, wa ana ma'aha fil baiti, ni ma ina tare da ita a cikin gidan Annabi. Faqalat kalimatan, sai ta faɗo ta kalma, aghadabatni, da ta fasata ni, in ji Ummu Salama. Fa qabaltu alaiha, tace na fuskanto ta, hatta askattuha, ni ma na rama take nufi, har sai da ta yi shiru ta kasa magana. Wan nabiyyu, amma fa Annabi sallallahu alaihi wasallama yanzuru ilayya, yana kallo na, wa yabtasimu, yana murmushi. Me ake nufi? Kishi ne mai tsafta. Magana ce ta gaya mata, ba kalma ba ce mummuna wacce Annabi ya sa baki, shi yasa kaga bai sa baki ba. Ita ma ramawa da ta yi ramawa ce mai tsafta, an gane ko? Ba kishi ne irin mummunan nan ba na zage-zage. Malam, kar ku yi wannan zaton, ba za a yi shi a gaban Annabi ya ƙyale ba. Duk wanda ya wannan zaton, wallahi zai imaninsa zai kasa. Ki yi tunanin cewa irin kishi ne irin na yanzu, zage-zage, a share a share a gaban Annabi, kuma a ce Annabi yana kallon su, waya bata su mu yana ma murmushi. Ba shi ba ne, hashahu, Allah ya tsara Annabi ko wani ba. Ana nufin irin kalma ce wacce irin dai ta raha ko ta faɗa mata wata kalma bata ji daɗinta ba, ta rama mata da kwatankwaciyar irin wannan kalmar da ta kasa ba ta amsa. Annabi kuma yana kallon mu, yana me? Yana murmushi. Irin wannan kishin shi ma mai gida ba a ce ya zafafa ba, sai kai dariya kawai karbu da su, an gane? Amma wanda mai gida dole ya shiga ya sai ta kowace daga ciki idan ya haura iyaka. Sai yasa malam ya ce fi hazal mawqifa, irin wannan matsayi, annal ghairata, an nuna mana kishi ɗabi'atun, ɗabi'a ne fin nisa'in a mata, lakin na sai dai dubin dubidat, idan an dabaibaye ta bi khuluqin hasanin, da halaye kyawawa, to lam tafasudul ulfa, ba za ta lalata zamantakewa ba. Kun ga nan wajen irin kishin da suka nuna kishi ne mai tsafta, sai sa kuka ga har Annabi yana murmushi. Ana ganewa? Wa ala zawja, wajibi ne akan ya mace mata aure an tudurika, ta fahimci annal mubalagata, cewa kaiwa ƙarshe fil ghaira, a wajen kishi, kada ta hadimu baitaha, wala za ta ruguza gidanta, za ta yi ruguza gidanta. Wallahi jiya jiya nan nake jin labarin nan, wata baiwa Allah take ban labari cewa wani bawan Allah yana son wata, ta ɗau wayarsa haka kawai ta duba ta ga lambar wannan matar, ta buga mata waya, ta zazzage ta, ta ci mutuncinta. Yana zuwa ya gani, shi kuma sababin haka ya sake ta. Yanzu auren ya lalace, ya kore ta, kuma ya zo zai auri wannan ɗin. To ya za ta yi? Kaga ta rubuta gidanta, za ta ce alheri ne haka da ta bar gidan? Ta zazzage ta, ta tsitsine mata, ta ce baki isa baki shigo gidana, gashi kuma bata isa ɗin ba, za a kawo ta, ita kuma an kore ta. Don haka faltaj'alaha, duk mata aure mai hankali ya kamata ki sa kishi zama mundabidatan bi shar'i, yana nannaɗe da tsari da ka'ida na shari'a. Kishin da zaki ga sha gidan Annabi ma an yi kishi, amma mun ji kishi ne mai tsafta, kuma Annabi ma yi murmushi da ya ji tattaunawa ce da ake, malam, mai tsafta malam, an gane? Ta faɗa mata magana, ita ma ta bata raddi, an gane? Ya yi dariya, ya yi murmushi, an gane? Har ta yi shiru. To duk irin wannan mai tsafta ne. Aka kuma nuna mana ainihin kumallon mata ne, babu laifi irin wannan. Amma na haura iyaka yana rugurguza gida. Sai mu ya tsaya a nan, sai mu tashi almabasu salis idan Allah ya kaddara mana gobe. Abinda makaranta, Allah ya sa mana albarka a ciki. Allah ka ba mu ikon ainihin wato saurara saurara da kuma ɗauka da ɗabbakawa domin mu amfani rayuwar mu, duniyar mu da lahirar mu. Ya Allah, ka datar da mu ya.